الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 19 ga watan Dhulqa'da, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 17 ga watan 5 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan shine majalisi na 18 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 400 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 12, ba mu zo ƙarshen ta ba. Faɗin Allah ta'ala: wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna walad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين. وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم.
Allah ta'ala ya ce: walakum nisfu ma taraka azwajukum, kuma kuna da rabin abin da matayenku na aure suka bari na dukiya bayan mutuwarsu a matsayin gado, in lam yakul lahunna walad, idan ya kasance ba su da ɗa. Fa in kana lahunna waladun, idan ya kasance suna da ɗa, falakum rubu'u, to kuna da ɗaya cikin huɗu ne, mimma tarakna, daga abin da suka bari na dukiya, min ba'di wasiyatin, daga bayan wata wasiya, yusina biha, da suka yi wasici da ita, aw dainin, ko kuma bashi. Walahunna rubu'u, su kuma suna da ɗaya cikin huɗu, mimma taraktum, daga abin da kuka bari ku mazansu, in lam yakul lakum walad, idan ya kasance ba ku da ɗa. Fa in kana lakum waladun, amma idan ya kasance kuna da ɗa, falahunna thumunu mimma taraktum, to suna da ɗaya cikin takwas ne daga abin da kuka bari, min ba'di wasiyyatin tusuna biha aw dayn, daga bayan wata wasiya da kuka yi wasici da ita ko kuma bashi. Wa in kana rajulun, idan kuma ya kasance wani mutum ne, yurasu kalalatan, da za a gade shi gado na kalala, aw imra'atun, ko kuma wata mata da za a gade ta gado na kalala, shine ba ta da iyaye da kakanni, sannan kuma ba ta da ‘ya'ya da jikoki, ba ta da usul, ba ta da furo, ko ba yi da usul, ba yi da furo. Walahu akhun aw ukhtun, kuma sai ya zama yana da ɗan uwa ko kuma ‘yar uwa li ummin, wanda suka haɗa uwa amma uba kowa da nashi.
Falikulli wahidin minhum as-sudus. To ga kowane ɗaya daga cikinsu, sawa'un ɗan uwa ne namiji ko ‘yar uwa ce mace, za a ba ta sudusi, ɗaya cikin shida na dukiyarsa, sauran kuma a raba wa sauran magada. Fa in kanu aksara min zalik, idan ‘yan uwan nashi da suka haɗa uwa amma uba kowa da nashi sun kasance sama da ɗaya, sun kai mutum biyu abin da ya sama, sawa'un maza ne zalla ko mata zalla ko maza da mata a gauraye, fahum shuraka'u fi thulus, to su masu yin tarayya ne a cikin sulusi. Za a raba dukiyar gida uku, a ba su ɗaya cikin uku, su yi tarayya su raba daidai wa daida, ko da maza da mata ne. Min ba'di wasiyatin, duk wannan za a yi shi ne daga bayan wata wasiya, yusa biha, da aka yi wasici da ita, au dainin, ko kuma bashi, ghayra mudar, ba tare da cutarwa ba. Ya zama an yi wasiya ko bashi wanda ba na cutarwa ba, wasiyar ba ta cutarwa ba, in ma bashi ne ba na cutarwa ba. A daidai wannan gabar muka tsaya a darasinmu na ƙarshe. Cikon abin da ya saura mu ƙarasa ayar shine wasiyatan min Allah wallahu alimun halim. Da ya ce wasiyatan min Allah, wasiyatan na maf'ul ne mutlaq, amil ɗinsa mahzuf ne wujuban, saboda abin da ake nufi da ita a nan al-ilzam. Abin da ake nufi da wasiyatan a nan ana nufin al-ilzam. Alwasiya kuma tana zuwa da ma'anar al'ahdu al-mu'akkad. Alwasiyatu tana zuwa bi ma'anar al'ahd al-mu'akkad, wato alkawari wanda aka ƙarfafa shi, to ana ce masa wasiya. A nan muna fahimtar wajabcin yin aiki da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta a cikin sha'anin gado, abin da Allah ya wajabta, tsarin nan da Allah ya bayyana tun daga aya ta 11 da muka faro karatu har zuwa wannan muka yi bayani. Allah ya mana bayani tare da ƙarin bayani daga malamai game da yadda za a raba gado. To wannan gadon wajibi ne a aiwatar da shi kamar yadda Allah ya farlanta. Dole ne a aiwatar da shi ba tare da an canza ba. Me yasa? Saboda Allah ya ce wasiyatan min Allah. Wannan rabon gadon tabbatar da shi wasiya ce daga Allah, ma'ana wani abu ne na wajibi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah ta'ala baya yin wasici sai da abin da yake gaskiya, sai da abin da yake akwai adalci da maslaha a cikinsa. Shi yasa ya ce walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Yace hakika mun yi wasici ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku, to haka kuma muna muku wasiya. Wasiyar ita ce an ittaqullah, lalle ku kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce ya mana wasiya da wannan. Duk abin da aka ce wasiya ne daga Allah, to abu ne mai matuƙar muhimmanci kuma da yake nuna wajabcin aiwatar da shi, ko wajibi ne aiwatar da shi. Haka dole ne a raba gado yadda Allah subhanahu wataala ya raba ba tare da an canza ba. Faɗinsa da ya ce wallahu alimun halim, shi kuma Allah masani ne, halim, sannan kuma mai jinkiri, ma'ana mai haƙuri ya jinkirta wa bawa, ba zai yi saurin kama shi da laifinsa ba. Lafazin alim ma'anansa alimun ne bima yuslihu ibadahu. Allah masani ne game da abin da yake gyara bayinsa, yake zama maslaha ga bayinsa. Halim kuma shine ma'anansa halimun ne biman asa. Allah halim ne, mai haƙuri ne, mai juriya, mai jinkiri ga wanda ya saba masa. Fala yu'ajiluhu bil uquba. Allah baya gaggautawa wanda ya laifi uquba, yana yi nan take a kama shi. Allah baya yin wannan, yakan jinkirta masa domin ya tuba. To fa'idar da ta sa aka rufe wannan ayar mai tsawo wadda take kunshe da bayanin rabon gadon ma'aurata da rabon gadon 'yan uwa li'ummai, aka rufe ta da wa'innan sifofi guda biyu ko sunaye guda biyu, al'alim, alimun halim, wanda suke ɗauke da sifa ta al'ilm wal hilm, da suke ɗauke da sifa ta ilimi da juriya da jinkiri. Saboda tana iya wasiyar da aka yi wadda Allah ya ce min ba'di wasiyatin yusa biha, ko kuma bashin da aka karɓa wanda Allah ya ce audain, an yi shi ne don cutarwa, wanda Allah ya ce ghaira mudar.
An yi wasiyar ne don a cutar da magada, ko an karɓi bashin ne da gangan kawai don a cutar da magada. Amma duk da haka Allah baya gaggauta uquba ga wanda yi wannan kuskuren. Allah baya gaggautawa. Allah ya san abin da aka yi da niyya mai kyau, kuma ya san abin da aka yi da nufin cutarwa, amma kuma shi halim ne, mai jinkiri ne, yana jinkirtawa bayansa don su tuba. Da haka idan mutum ya san ya yi wasiya don ya cutar da magadansa, to Allah yakan jinkirta masa don ya tuba kafin ya mutu, sai ƙoƙari ya tuba ya gyara. Haka in yayi ta ƙoƙarin yin bashin ƙarya ko cin bashin ƙarya da muka yi bayani a satin a darasin da ya gabata, mutum ya yi bashin ƙarya ko ya ɗora wa kansa bashin ƙarya, ko bashin da yake bi ya ce an biya shi dan ƙarya, ko kuma kawai ya ta ɗaukar bashi da gangan, ya san ya yi wannan, to sai ya tuba daga abin da ya aikata. Allah zai jinkirta masa kafin mutuwa don ya tuba. Shi yasa aka rufe da wa'annan sifofin guda biyu cewa Allah masani ne, ya san duk abin da kuke aikata, kuma halim ne, mai juriya ne, ma'ana mai jinkiri ne, yana da haƙuri, baya gaggawar kama mai laifi da laifinsa. Shi yasa aka rufe wannan ayar da wa'annan sunaye guda biyu, al'alim wal halim. A nan muna fahimtar cewa ashe ita wasiya an gina ta akan al'amurra guda biyu. Alwasiya mabniya ala amrayni, ana gina wasiya ne akan al'ilm wal hilm, ana gina ta akan ilimi da kuma haƙuri da juriya. Sannan muna fahimtar tabbatar da wa'annan sunaye guda biyu ga Allah subhanahu wa ta'ala, sunan al'alim da kuma suna na alhalim, da kuma suna nuni zuwa ga sifofin da suke tare da shi. Sunan al'alim yana tare da sifa ta al'ilm, suna kuma na alhalim yana tare da sifa ta alhilm, wanda kowane a bisa ga ka'ida kowane suna to akwai sifa tare da shi. Ba ko sai dai ba kowace sifa bace ake mai da ita ta zama suna ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ka'ida ce sananniya. Sannan sai Allah ta'ala ya ce tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannat.
تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawz al-azim. Wannan ayar bayan Allah subhanahu wata'ala ya bayyana rabon kowanne daga cikin magada, tun daga 'ya'ya da iyaye da ma'aurata da sauran dangi, wanda kuma ya kasance a lokacin jahiliya suna yin zalunci a wajen rabon gado. Wasu ma hana su gadon ake yi, kamar mata, su hana wa mata da yara ƙanana gado, ce ba a ba mata gado, ba a ba yara, sai wanda zai iya hawa doki ya fita yaƙi shi kaɗai ake ba wa gado. A lokacin jahiliya abin da suke yi kenan. To sai Allah subhanahu wataala ya raba gadon da kansa. Bayan ya gama rabawa, to sai ya biyo bayan raban gadon da ayoyi da suke ɗauke da wa'idi da kuma alwa'd wal wa'id, ayoyi da suke ɗauke da alkawari na rahama da kuma alkawarin azaba. Wannan ayar da Allah ya karanta tana ɗauke da alkawari na rahama ne ga wanda suka yi biyayya, suka aiwatar da wannan rabon gadon kamar yadda Allah ya yi umarni. Ayar da za ta biyo bayan wannan ita kuma tana ɗauke da alkawari na azaba ga wanda suka saba ma wannan umarni na Allah ko wannan doka ta Allah. Wannan an yi hakan domin kada mutum ya ruɗu da sifar ƙarshe da aka rufe ayar da ta gabata da shi, cewa da aka yi wallahu alimun halim. To kar wani je an ce Allahu alimun halim, Allah mai haƙuri ne, ya yi tsammani cewa to bari ya yi rabon gadon yadda ya ga dama, ai Allah halim ne. To sai aka biyo baya da wa'annan ayoyin guda biyu, ɗaya tana ɗauke da alƙawarin rahama ga wanda suka bi suka yi biyayya, da kuma tana ɗauke da alƙawarin narko da azaba ga wanda suka saba. Allah ta'ala ya ce tilka hududullah, waɗancan iyakoki ne na Allah. Wannan jumla an gina ta daga mubtada ne da khabar. Mubtada din shine ismul ishara tilka, khabar din shine hududullah. Abinda ake ishara zuwa gare shi da aka ce tilka shine abin da ya gabata na rabon gado da ya gabata a ayoyin da suka gabata ko a ayar da ta gabata.
Yana kuma iya ɗaukar ya zama abin da ake ishara zuwa gare shi shine duk abin da ya gabata na hukunce-hukunce kafin wannan jumlar, duk kalmar tilka ɗin za ta kunshe su. Saboda shi Alkur'ani duk da ayoyinsa sun kasance mufassalat ne, a rarrabe suke filla-filla. Shi Alkur'ani haka yake, duk da ayoyinsa mufassalat ne, amma bisa ga hakika za ka samu magana ɗaya ce ta fuskar ma'ana da kuma siyaƙi. Abinda ake nufi da magana ɗaya ce, ma'ana sashen sai yana ginuwa akan sashi ne, wata magana tashi tana ginuwa akan wata magana ne. Shi yasa baka ci ganin malaman tafsiri suna mai da hankali ƙwarai wajen ƙulla alaƙa tsakanin ayar da ta gabata da wadda ta biyo bayanta. Sai a ci dangantakar wannan ayar da wadda ta gabata shine kaza, shine kaza, da a nuna kowace aya tana da alaƙa da wacce ta wato wadda ta gabace ta, suna da wata dangantaka, ko a gano ko a kasa ganowa. Shi yasa wasu malamai suka yi rubuce-rubuce akan abin nan akan dangantakar ayoyi, tanasubus suwar ko kuma tanasubul ayat. Su yi bayani akan dangantakar ayoyi ko a yi bayani akan dangantakar sura, sura kaza da ta biyo bayan sura kaza, ga dangantakar da take tsakaninsu, don a nuna akwai dangantaka. Idan wani ya ce ishara tana komawa zuwa ga aqrabul mazkur, bisa ga ka'ida dai da aka sani, ad-damir ya'udu ala aqrabil mazkur, damir yana koma zuwa ga abin da aka ambata mafi kusa. To haka ita ma ishara ta'udu ila aqrabi mazkurin. To idan muka tafi akan wannan ka'idar, sai ya zama abin da ake nufi da ishara a nan da aka ce tilka hududullah shine abin da aka ambata na ayar ƙarshe, walakum nisfu ma taraka azwajukum, zuwa ƙarshen ayar. To wannan ne ake ishara zuwa gare shi, domin shine aqrabul mazkur. To sai ake ishara zuwa ga wannan tilka hududullah, waɗancan dokoki da aka ambata a cikin ayar da ta gabata iyakoki ne na Allah a suratu abin aya ta 12 kenan, walakum nisfu ma taraka azwajukum, aya ta 12 da ta gabata. Faɗin Allah da ya ce hududullah, iyakokin Allah, lafazin hudud jam'u haddin ne, jam'i ne na hadd. Alhaddu huwa shay'ul fasilu baina shay'aini, shine abin da yake rabewa tsakanin abubuwa guda biyu, ya zama iyaka a tsakankaninsu, wanda shi ake cewa alhaddu da Larabci. Daga nan aka samo kalmar hududul ard, iyakokin ƙasa, iyakar da take rabe tsakanin gona da gona ko tsakanin gida da gida. To hududullah suna kasuwa gida biyu: akwai hududun wajibat, akwai kuma hududun muharramat. Akwai iyakoki na wajibi, akwai iyakoki kuma na da aka haramta. Alhududul wajibat shine ma wajabahu Allah ta'ala ala ibadihi, abin da Allah ya wajabta wa bayansa, bi shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, da sharuɗan wannan wajibin da rukunnansa da wajibansa, waɗansu ake kira abin nan alhudud alwajibat. Amma alhududun nawahi ko almuharramat, ko ce alhududul muharramat ko ce alhududun nawahi, su ne abin da Allah ya haramta wa bayinsa, kamar irin su zina, luwaɗi, shan giya da sauransu, kisan kai. Waɗannan su kuma su ake kira alhudud almuharramat. Malaman ilimi suka ce a cikin Alkur'ani idan kana karantawa, idan kaga inda Allah ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha, waɗancan iyakokin Allah ne, fala ta'taduha, kada ku tsallaka su, kamar da ya zo a Suratul Baqara aya ta 229. To nan suka ce fahiya min hududil awamir, wannan iyakoki ne na umurni, iyakoki na umurni da Allah ya umurni ko ya wajabta, suna cikin alhududul wajibat. Shi yasa ce fala ta'taduha, kada ku tsallake. Amma idan Allah ta'ala ya ce tilka hududullahi fala taqrabuha, waɗancan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su, to fahiya min hududin nawahi. To wannan suna daga cikin hudud, iyakoki na hani da Allah ya hana, sai ya ce kada ku kusance su. Bizina alal misali haddun ne min hududillah fala taqrabu, wata iyaka ce daga cikin iyakokin Allah, to kada ka kusan zina, ka kusanci zina. Yasa ce fala taqrabu zina, kar ku kusanci zina. Sallah ita ma haddun ne min hududillah, wata iyaka ce daga cikin iyakokin Allah, fala tata'addaha, kada ka tsallaka ta, kada ka tsallaka, fala tata'addahu, kada ka tsallaka wannan iyakar, ai la tatajawazhu, kar ka tsallaka wannan iyakar.
To ita wannan ayar idan muka kalla za mu ga min hududil awamir ce, ta zo daga cikin wato iyakoki na umarni. Shi yasa aka ce tilka hududullah, waɗancan iyakokin Allah ne, ma'ana umarni ne da aka baku ga yadda za ku raba gado. Kenan abin a nan abin da ake buƙata, fala ta'tadu kenan, kada ku tsallaka wa'annan iyakokin, kada ku tsallaka su. Anan muna fahimtar cewa almawaris min hududillah, wato doka ta raban gado tana daga cikin iyakokin Allah. Raban gado yana daga cikin iyakokin Allah, dole a raba shi, kar a tsallake yadda Allah ya yi umarni, kar a canza, kar a tsallake. Sannan muna fahimtar cewa duk wanda ya zartar da wannan rabon gadon kamar yadda Allah ta'ala ya farlanta shi, to yana da lada da Allah zai rubuta masa. Idan ka zo ka raba gado, ka raba shi yadda Allah ya ce, to kana da lada. Me yasa? Saboda ka yi aikata wani abu na wajibi da Allah ya wajabta maka, ka aikata wani abu da Allah ya wajabta, kana da lada in ka raba gado, ka raba shi yadda Allah ya ce. In kuma ka saba kuma kana da zunubi. Sannan muna fahimtar cewa in ka saba kana da me? Kana da zunubi. Kenan masu karambanin raba gado sai su yi hankali. Mutane akwai masu ƙoƙarin karambanin rabawa, wani ma sai ya shiga Google ya ce a raba masa, Google ya raba masa gado. Ka dibi wani abun nan, ko a samu malaman da an san ba su iya ba, kawai a sa su a yayya, a yi kwatance-kwatance, a yanka, a ce kai riƙe nan, kai riƙe nan, shikenan. Da duka baya halatta. Ana raba shi yadda Allah ya ce, ba son rai, ba son zuciya. Sannan muna fahimtar rabon gado yana daga cikin ibadodi. Ibadodi mun samu wannan daga rattaba lada da aka yi akan raba shi. In an raba shi daidai akwai lada, akwai sakamako da gidan aljanna. Har ma aka sifata raba shi daidai da da'a, cewa man yuti Allah wa rasulahu. Aka sifata raba gado daidai da yadda Allah ya ce, aka sifata shi da cewa da'a ce ga Allah da manzansa. Wanda shi yake nuna maka raban gado menene? Ibada ne. A raba gado yadda Allah ya ce ibada ne. Sannan muna fahimtar kulawan shari'a wajen ƙoƙarin ganin an isar da haƙoƙi zuwa ga masu shi. Shari'a tana tsayawa ta fake ta ga ta yi ruwa da tsaki wajen isar da haƙoƙi zuwa ga masu su, sai fa idan mutane sun butulce sun kafirce. Domin haƙiƙanin gado shine a isar da haƙƙi zuwa ga mai shi. Dalilin da yasa aka zauna aka shar'anta rabon gado, aka tsara yadda za a raba gado, kawai an yi haka ne don haƙƙi ya isa ga mai shi. Allah da kansa ya jibinci al'amarin, da kansa ya raba, ba don komai ba sai don haƙƙi ya isa ga mai shi. To ashe shari'a tana kulawa da wannan ɓangaren wajen ganin cewa duk wani ma'abuci haƙƙi an ba shi haƙƙinsa yadda ya dace. Allah ta'ala ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Duk wanda ya biya ga Allah da manzansa, to zai shigar da shi gidajen aljanna wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Wannan jumla ce shartiyya. Ismu shart din shine wa man ɗin nan, fi'lu shart shine yuti'i, majzum ne, fi'ilin majzum ne, majzumun ne bis sukun kamar yadda yake a zahiri. Wa man yuti, wa man yuti, wannan kasra din da aka yi daman an yi ta ne dan iltiqa'i sakinain, amma asalin sa wa man yuti ne a daure ainun din take. To asalin yuti a nan akwai ya'un, akwai asalin sa yuti'u ne, amma sai aka share ya'un din liltiqa'i sakinaini saboda haduwar sukun guda biyu, domin wannan ainun din ta cancanci sukun bi shart, za a daure ainun ɗin nan ta ƙarshe, wato saboda wato abin nan fi'ili ne na jawabu shart, ko abin nan fi'ili ne na sharadi, fi'ilu sharti ne, zaka majzum ne. To wannan ya'un din sakina ita ma kuma majzuma ce, abin nan sakina ce, ya'un ɗin nan ita kuma sakina ce, ya'un ɗin nan sakina ce. Man yuti'u, ya kace yuti'u, akwai ya'un sakina, sannan ga ainun a ƙarshe wadda sharadi wancan sharadin zai sa mu ɗaure ta. To yanzu an samu iltiqa'i sakinai ne, an samu haɗuwar sukun guda biyu, to sai a share ya'un ɗin nan ita, sai a ce wa man yuti Allah, ba za a ce wa man yuti, ba za a yi wannan ba.
Sai a cire ya'un din don a hana haɗuwar sukun guda biyu, kamar da Ibn Malik a cikin Alkafiya yake cewa: in sakinan iltaqa yaksir ma sabaq wa in yaku linan fahzifu istahaq. Yace idan sukun guda biyu suka haɗu, to ka wanda ya riga zuwa kai maida shi kasra. Amma idan wanda ya riga zuwa din harfin lin ne, alif ne ko wawun ko ya'un, ya ce to fahzifhu, to sai ka share shi. To shine abin da aka yi a nan. Yuti'u da aka ce wa man abin nan yuti', to za a share wannan ya'un din. Wa man yuti Allah, saboda akwai al kuma a gaban ainun din, sai aka maida wannan sukun din ya zama kasra bisa wannan ka'idar dai da ya faɗa, wanda ya riga zuwa mai dashi kasra. Kenan da ya ce wa in yakul linan, ay harfun min hurufin lin, idan ya zama harafi ne daga cikin hurufin lin guda uku nan, to sai ka share shi. Kenan wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzonsa, sai ce yudkhilhu jannatin. Wannan shine jawabu shart, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Malamai suka ce kalmar ta'a shine mutum yayi abin da ya dace da umarni, a ba da umarni ka aikata umarnin, shi ake cewa da'a. Dan tana kasancewa ne bi fi'ilil awamir. Wato ita da'a tana kasancewa ta hanyar aikata abubuwa dangin umarni da kuma nisantar abubuwa da aka hana. Idan aka ba da umarni, dama umarni biyu ne, ko a ce ka yi ko a ce me ka bari. Dama umarni iri biyu ne, ko a ce i kaza, a baka umarni da ka yi, ko a baka umarni ka bari. To idan ka yi abin da aka ce ka yi, ka yi da'a. Idan ka bar abin da aka ce ka bari, shi ma ka yi me? Ka yi da'a. Wanda ya bar shan giya saboda Allah ya ce kar a sha giya, wannan mai yayi? Ya yi da'a, saboda ya hannu gaba da wani abin da Allah ya hana, ya zama muti', ya zama mai biyayya. Wanda ya yi sallah saboda Allah ya ce a yi sallah, shi ma ya zama mai muti', mai biyayya. Amma idan kalmar da'a ta zo ita kadai a Ƙur'ani, takan ƙunshi duka biyu, umarni da hani. Takan ƙunshi aikata abin da aka yi umarni da kuma barin abin da aka hana. Amma idan aka haɗa ta da kalmar ma'asiya, kamar da ya faru a cikin wa'annan ayoyin, an ce wa man yuti Allah, aya ta gaba kuma za a ce wa man ya'si Allah. Kenan tunda ta haɗu da ma'asiya, an ambaci da'a, an ambaci ma'asiya a cikin wa'annan ayoyin guda biyu, to a nan ita da'a sai ta zama fil awamiri khassa, tana magana ne akan dangin umarni kadai. Ita kuma al-ma'asiya da za ta zo a aya ta gaba, ita nan tana magana akan dangin annawahi kadai. Kenan wanda ya biyayya, ya bi abin da Allah ya umarni, sannan ya hannu al-ma'asiya, shine kuma ya hannu daga abubuwa da Allah, wato ita kuma al-ma'asiya tana shiga cikin fin nawahi. Wa man ya'si Allah, wanda ya saba wa Allah, Allah ya hana sai ya aikata abin da Allah ya hana, wanda shi ake cewa ma'asiya. Amma a lokacin da Allah ya hana sai ka bi, ko Allah ya yi umarni sai ka bi, wannan ana ce masa me? Ana ce masa da'a. To ayar da take tare da mu tana daga cikin nau'i na biyu ne. Kenan abin da ake nufi da ita alqiyamu bil awamir, duk wanda ya aikata dangin abubuwa na umarni, to Allah zai bashi sakamakon da aka ambata cikin ayar, shine yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah wa rasulahu da manzansa, sai ya yi adafin sunan ar-rasul alaihi salatu wassalam, ya yi adafinsa akan sunan Allah subhanahu wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa. Me yasa? Saboda li'anna ta'atar rasuli min ta'atillah, biyayya ga manzon Allah yana daga cikin biyayya ga Allah. Biyayya ga manzon Allah yana daga cikin biyayya ga Allah. Haka Allah ya ce wa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, duk wanda ya biyayya ga manzon nan to hakika yayi wa Allah biyayya. Anan sai mun fahimci cewa ashe ita da'a ga manzon Allah da'a ce ga Allah, shi yasa aka yi adafin sa da wawun adalla alal jam'i wal ishtirak, wawun da take nuni zuwa ga jam'i da kuma haɗawa da kuma tarayya a cikin abu. Mun fahimta? Saboda abu ne da ya shafi shari'a, hukuncin shari'a. In ke biyayya ga Allah, ga manzon Allah, to kai biyayya ne ga Allah, abin da ya shafi hukuncin shari'a.
A nan ana haɗa Allah da manzansa a yi adafi da wawun, babu matsala. Amma a cikin al'umurul kauniya, al'umur al-kauniya, to baya halatta a haɗa Allah da wani sannan a sa wawun a cikin al'umurul kauniya. Amma a cikin al'umur ash-shar'iyya kana iya haɗawa ka ce wa man yuti Allah wa rasulahu, babu matsala akan wannan, kana iya faɗar wannan. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, nan abubuwa ne da ya shafi shari'a. Walau radu ma atahum Allah wa rasuluhu wa rasuluhu ma atahum Allah wa rasuluhu, inda sun yarda da abin da Allah ya ba su da manzansa. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Duk abin da ya shafi shari'a ana hada Allah da manzansa ayi adafi da wawun. Amma abin da ya shafi al'umurul kauniya, nan ba a hada Allah da manzansa, ba a hada Allah da wani a nan. Shi yasa wani mutum da ya zo ya ce wa manzan Allah ma sha Allahu wa shi'ta, sai ya ce aj'altani lillahi niddan, bal ma sha Allahu wahdahu. Ce idan Allah ya so kai ma kaso, idan Allah ya so kuma kai ma kaso. Sai ce a'a, ka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Ce bal ma sha Allahu wahdahu, abin da Allah ya so kadai ya wadatar, abin da Allah ya so shi kadai shine. Domin wannan al'umur yana cikin al'umurul kauniyya, yana cikin khasa'isur rububiyya, abubuwa da suka keɓanta ga rububiyya. Manzo Allah ya ƙi yarda a haɗa shi da Allah a cikin wannan. To dole sai ka riƙa lura da wannan a cikin abin da ya shafi aqida. Duk abin da ya shafi ɓangaren al'umurul kauniyya, to ba a haɗa wani da Allah a yi adafi da wawu, sai dai mashi'ar ka ta biyo bayan mashi'ar Allah. Walakin abin nan menene, ma sha Allah summa sha'a fulan, ko la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan, walakin qulu ma sha Allah thumma sha'a fulan. Kar ku ce in Allah ya so wane ya so, sai dai ku ce in Allah ya so sannan, dan mashi'arsa ta biyo bayan tawa. Dan thumma tana fa'idantar da abin nan at-tarahi, at-taqib ma at-tarahi, biyo baya, sai wannan ya wuce sannan wannan ya biyo baya. Amma ita wawu li mutlaqil jam'i ce. Duk abin da ya shafi ɓangaren rububiyya ko ɓangaren abin nan al'umurul kauniyya, to ba a adafi da wawun tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi aikin bawa yana biyo bayan aikin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a nan Allah ta'ala ya ce man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa. Nan ana nufin manzo a lokacin saukar Alkur'ani, tunda ana magana ne a lokacin saukar Alkur'ani, to rasulahu a nan ana nufin wani rasulul muayyan, wani manzo ayyananne wanda shine Annabi Muhammadu sallallahu. Rasulahu a nan ana nufin manzon Allah. Amma a lokacin tsayar da shari'o'i wanda suka gabata, ake magana akan tsayuwar shari'o'i da suka gabata, to in kaga an yi maganan Allahu wa rasulahu, wato nan sai ya zama abin da ake nufi da ar-rasul shine wanda shari'ansa take tsaye a lokacin da ake magana, a lokacin da ake bayani akan sauran shari'o'i. To in aka ambaci rasul a wannan lokacin, ana magana akan rasul wanda shari'ansa take aiki a lokacin da ake magana. Daka in ana magana akan zamanin Annabi Isa, ya aka ce ar-rasul ana nufin wa? Annabi Isa. In a zamanin Annabi Musa ake magana aka ce rasul, rasulahum rasulakum kaza, aka ambaci rasul kuma a siyakin da ake magana akan Annabi Musa da mutanensa, wane ne rasulu a nan? Annabi Musa. Amma bayan an aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in aka ambaci rasul to ana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Allah ya ce man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa. Wani rasul ake nufi a nan? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah zai shigar da shi gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Yudkhiluhu a nan shine jawabu shart, wanda shi ma majzum ne bis sukun. Ka'ida da aka sani, muqtadad dalala al-aqliyya anna ash-sharta yatarattabu ala al-mashrut. Ka'ida da aka sani, abin da dalilai na hankali suke hukuntawa, shi sharaɗi yana ginuwa ne akan abin da aka sharɗanta masa. To sharaɗin da aka sama a nan shine da'a, wanda ya biyayya ga Allah da manzansa. Sakamakon sharaɗin shine mai yudkhiluhu jannatin, Allah zai shigar da shi gidan aljanna.
Kenan al-mashrut yatarattabu ala shart tarattuban aqliyan, wannan a hankalce kana fahimtar haka. Anan sai kasance yudkhilhu jannat shine al-mashrut allazi ishtaratahu Allah azza wa jalla liman ata'ahu, shine abin da Allah ya sanya shi a matsayin sakamako, jaza'u shart, jawabu shart, ga wanda ya biyayya ga Allah da manzansa. Ta sai zama natija ce hatmiyya, natija ce tabbatacciya, sakamakon tabbas sai ya tabbata. Sannan kuma zai zama darura ga a gaskata wannan labarin, ma'ana wajibi ne ka yarda da wannan sharaɗin zai cika, ko shakka ko wato ko shakka karkai akai, tunda wane ne ya ba da labarin? Allah ne. Wanda yake ba da labarin shine Allah. Duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa, ga sakamakonsa shine aljanna. Allah kuma shine asdaqul qa'ilin, shine mafi gaskiyar masu faɗa. Sannan abin da Allah yake bayar da labari a kansa, yana da ikon aiwatar da shi ko baya da ikon aiwatar da shi? Yana da ikon aiwatar da shi. Kenan babu wani ɗar ko shakka ko kokonto. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari. Me yasa? Saboda shi kamilus sidqi ne, ma'ana mai cikakkiyar gaskiya ne, kamilul qudra. Labari da ya bayar din labari ne na gaskiya, saboda shi Allah kamilus sidqi ne, yana da cikakkiyar gaskiya. Sannan kuma abin da ya alkawari zai bayar, tabbas zai bayar, saboda kamilul qudrati ne, saboda yana da kammalalliyar kudura. Abin da yake sa a saba alkawari abubuwa ne guda biyu: ko dai ƙarya, ha mutum ya yi alkawari amma na ƙarya, ko kuma kasa cikawa. Mutum zai yi alkawari da gaske, yana da niyyar aiwatarwa, amma kuma sai ya kasa. Yawwa, tana iya yiwuwa ya yi alkawarin zai baka, ya yi maka alkawarin zai baka kyautar jika 100, sai wasu matsaloli suka bijiro, sai kuɗin suka ƙare. Haka ba zai iya cika alkawarin ba, ba ya da kudura na ya cika, duk da da gaske yake ya so ya baka, amma rashin kudura ya sa bai baka ba. Ko kuma ya zama akwai kudura ɗin ne ya baka, amma kuma alkawarin da ya maka na ƙarya ne. Ina ba ta fahimta. Ko a rasa duka biyun, ga alkawarin ƙarya kuma ga rashin kudura. To shi Allah subhanahu wataala labarinsa babu ƙarya a ciki, tunda ya ce in kai masa da'a da manzansa zai sa ka aljanna, to wannan labarin gaskiya ne, babu ƙarya. Sannan abin da ya ce zai baka wanda shine aljanna, yana da ƙuduran ya bayar ko babu? Yana da. To kaga sai gaskatawa kawai, ba maganan shakka ko kokonto. Faɗin Allah da ya ce yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, jannat jam'u janna ne, wanda asalin kalmar janna a larabci shine albustan alkasirul ashjar, lambun da yake cike da itace da yawa, wanda ya lulluɓe da itace, cike da itace. An kira shi da wannan sunan li'annahu yasturu man kana fihi likasrati ashjarihi, saboda yana suturce duk wanda ya shiga ciki. In ka shiga cikin lambunoni ba a ganin ka, da ka shiga cikin lambunoni da yake cike da itace ba a ganin ka, sai ka ɓoye, sai ka ɓace, saboda yawan itatuwan da surkukin itatuwan yana ɓoye wanda yake ciki. Shi yasa ake kiransa mai janna, jam'insa jannat. To wannan madda ta jimun da nunun duk inda ta zo tana nuni zuwa ga asitir, sitircewa. Shi yasa ake amfani da ita abubuwa daban, abubuwa da yawa daban-daban, kamar aljanan. Me ake nufi da shi? Shine alqalbu, zuciya. Me yasa aka kira zuciya da aljanan? Saboda a ɓoye take, a ɓoye take a cikin ƙirji, ba a ganinta. Sannan aka kiran al'ajinna jariri da yake cikin ciki, wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Aka kira su ajinna saboda mai jaririn da yake cikin cikin mahaifiyarsa a ɓoye yake, ba a ganinsa. Aljanu aka kira su aljin saboda ɓoyayyen halitta ne, ba a ganinsu. Garkuwa aka kira ta da suna aljunna saboda tana sitirce mayaƙi, ko an harbe shi ko an soke shi ba zai ji ciwo ba, abin nan ba za a same shi ba, saboda yana sitirce kansa da wannan garkuwar. To ita wannan madda din dukka gaba ɗaya in ka kalla zaka ga tana kai ta kawo ne akan abin da ya shafi suturcewa. Kenan aljanna shine albasatin alkasiratul ashjar, lambunonin da suke cike da itace. Sai dai malamai suke cewa wajen fassara wa mutane awam ma'anar aljannat ko aljanna, kar a fassara musu ita da lambunoni. Kar ka ce wato Yudkhiluhum jannatin, zai shigar da su lambunoni. Ba a fassara, duk da shine ma'anan, amma ba za ka fassara musu aljannoni da lambunoni ba, domin in ka fassara ta da wannan sai ya zama kamar ka taƙaice ma'anar da abin da mutane suka sani. To wannan zai kankanta wa aljannar matsayi, ya zama ba sa samun himmantuwa game da ita, kamar ka rage mata haiba a cikin zukatansu. Shi yasa in ka tashi fassara ta, sai ka fassara ta da addarul lati a'addaha Allahu li awliya'i, wani gida ne da Allah ya tanadin sa ga waliyansa. Fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A ciki akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba na jin daɗi na kallo. Ai a nan kuna da kayan kallo da suke kana kallo kana jin daɗi, to can akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, abin da kunnuwa ba su taɓa ji ba masu daɗin sauraro. Akwai abin da bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar wani mutum ba na jin daɗi, akwai su a cikin aljanna. To in aka fassara ta da wannan, haibar ta zai wanzu a cikin zukatan mutane, sai su yi ta ƙoƙari don su ga sun same ta. Amma in ka fassara ta da lambunoni, to wani zai iya tunanin ma kamar lambun gidan wani ne. Kenan ita aljanna kamar lambun gidan wani ne, ta haka zai ɗauke ta, to ba zai bata wani muhimmanci ba. Aljanna a'zamu mimma fi dunya bi adafin mudha'afa. Abin da yake cikin aljanna na ni'ima ya lillinka ni'imar duniya linkin ba linkin. Domin ni'imar aljanna sai dai kawai a ɗan bintura maka, a ɗan yi bayani na abin da zai ɗan kama hankalinka, amma ba wanda ya san abin da Allah ya tanadi na jin daɗi a cikin aljanna sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn Abbas ya ce laysa fil jannati mimma fid dunya illa al asma. Ba wani abu da yake cikin aljanna na irin abin da yake cikin duniya sai sunan kawai. An ce mangoro a aljanna, ko kuma an ce inabin aljanna, ko kuma zumuwa a aljanna, ko kaza ko kaza, sunan ne kawai. Amma haƙiƙanin yadda abun yake ya bambanta. Haka Ibn Abbas ya faɗa, yana nan cikin Baihaqi ya fitar da shi a cikin Albasu wan Nushur, babu ma ja'a fi ta'ami ahli aljanna wa sharabihim wa fakihatihim, da lamba ta 321. Abu Nu'aym al-Asbahani ya kawo shi a cikin littafinsa Al-Hilya, babu zikr ittifaqi ma fiha min an-na'im, da lamba ta 119, cewa babu abin da yake cikin aljanna wanda yake irin na duniya sai dai a sunan kawai. Amma idan aka koma zuwa ga haƙiƙanin kowanne, to za ka samu akwai bambanci. Shi yasa Allah ya ce wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzu al-a'yun wa antum fiha khalidun. A cikin aljanna akwai abin da rayuka suke marmari, abin da zukata suke tsananin marmari. A cikinta akwai abin da idanuwa suke daɗaɗa idanuwa wajen kallo. Wa antum fiha khalidun, kuma daɗin abun a ciki za ku dawwama. Ni'imar duniya duk yadda kake jin daɗinta, da ka tuna za ta ƙare, wata rana ƙarewa za ta yi, ko kai ka ƙare ka barta, sai jin daɗin ya ragu. Amma abin da yake ƙarawa aljanna daɗi, in ka tuna cewa wannan daɗin ba zai yanke ba. Yace kun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun. Ba wata rai da ta san abin da aka ɓoye musu na natsuwar ido da farin ciki a cikin aljanna a matsayin sakamako ta sababin abin da suke aikatawa. Suratul Sajada aya ta 17. A hadisi qudusi Allah ta'ala ya ce a'adattu li ibadis salihin ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na yi wa bayina nagari tanadin abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, bai taɓa ɗarsuwa a cikin zuciyar wani mutum ba. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu Bad'il Khalq, babu ma ja'a fi sifatil janna wa annaha makhluqa, hadisi mai lamba 372. Muslim shi ma ya kawo shi a kitab na farko, kitabul abin nan, ya kawo shi kitabul janna wa sifatu na'imiha ahliha, hadisi mai lamba 2824. Faɗin Allah ta'ala da ya ce tajri min tahtiha al-anhar yudkhiluhum jannatin, zai yudkhiluhu jannatin, zai shigar da shi gidaddajin aljanna mai irin wannan kayan alatun da kayan morewar. Kuma sai ya shiga yana faɗin abubuwa da suke cikinta na ni'ima, ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta, ma'ana ƙarƙashin benayenta da itatuwanta. Kalmar aljarayan da Larabci ma'ruf, abu ne sananne, shine abu ya riƙa gudana, shine sayrul ma alal ard, ruwa su riƙa gudu a ban ƙasa.
Faɗin sai ce min tahtiha, ay min tahti hadhihi aljannat, ƙarƙashin lambunonin, ƙarƙashin itatuwa da inuwoyin itatuwar da benayenta. Ƙoramu aka ce suna gudana ƙarƙashinta, wato ba can cikin ƙasa ba kenan, a ƙarƙashin itatuwan da benayen. Wani abu ne da in ka khayyala shi a cikin tunaninka za ka samu ni'ima ce mai girma. Ko a nan duniya aka nuna maka ga wani gida an gina shi mai kyau, sannan ga itatuwa a ciki na marmari sun yi 'ya'ya, sannan ga ruwa kuma yana gudu a tsakankaninsu, sai ka ga wannan abun, wato abin nan abin kallo ne mai kyau, abu ne wanda aka ƙawata shi da abubuwa masu ɗaukar hankali. To wannan misali ne na yadda Allah subhanahu wataala ya ƙawata aljanna. Wa'annan ƙoramun malamai sun fassara su, ko Allah ya fassara su a cikin suratu Muhammad da cewa fiha anharu min ma'in ghairi asin, a cikinta akwai ƙoramu na ruwa wanda ba mai canzawa bai gurɓace yayi abin nan ya gurɓace yayi datti. Ruwan aljanna ruwan alkausara ake ce musu da Hausa, ce ruwan alkausara ko idan a gane da kyau, amma ba hadisi ba ne ya ce musu ruwan alkausara, sunansu dai ruwa. To wannan ruwan ba sa canzawa. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, akwai kuma wasu ƙoramu na madara wanda ɗanɗanansa baya canzawa, baya tsami, baya abin nan. Sannan wa anharu min khamrin ladhati lisharibin, akwai ƙoramu na giya mai daɗin sha ga masu sha, ba ta samaye. Wa anharun min aslin musaffa, da kuma ƙoramu na zuma wadda take tatacciya ba fitsarin ƙuda ba. Suratu Muhammad aya ta 15. Ba zuma irin ta ƙudan zuma ta mu ta nan fitsarin zuma ba, a zuma ce tatacciya da Allah ya halicce ta musamman don 'yan aljanna da jin daɗinsu. Sannan madaran ba irin ta shanu da ake tatsuwa ba ko ta awaki da tumaki mai ƙarni da ƙasni da ƙazni, a madara ce da Allah ya halicce ta musamman aka yi ƙoramar ta kawai. Sannan ruwan ba sa canzawa komai daɗewa da suka yi, warinsu baya canzawa ko ɗanɗanansu ko kamanninsu. Sannan giyar mai daɗin sha, lafiha gaulun wala hum anha yunzafun, ba ta sa maye kuma ba ta sa jiri. Suratu Safat aya ta 47. Wannan a cikin aljanna. A hadisi manzo Allah ya ce summa tushaqqul anharu ba'd, sannan kuma sai ayi ƙananan, wannan su ne manyan masu kwararowa tun daga Firdaus su gangaro. Sannan kuma akwai ƙananan ƙoramu duka irin da kake so, har na shayi fireme, eh ƙorama ta shayi fireme akwai, inda Allah ya ce duk abin da ranka yake so, wala mun fiya ma tashtahi anfusuhum. Na san ku akwai masu shan fireme a aljanna, to akwai na zobo, ga ƙoraman zobo, ga ƙoramar duk abin da kake so na aljanna wanda ranka yake so akwai. To kaga wannan ni'ima a aljanna, ita daɗin da ka ji ranka yana son abu sai a kawo maka shi, shine daɗin kawai, ba sai ka ce a kawo ba, ba sai ka danna wani abu ba, in kawai in ka ji ranka yana sha'awa kawai sai a kawo maka, ko ba ka yi magana ba. To kaga wannan wata sarauta ce wadda ba wani sarki da ya taɓa yin irin ta a duniya, ko akwai? Dan ƙasaita sarauta da ya so abu sai ya gan shi, babu sarkin da ya taɓa samun irin wannan. Yana kwance kawai da ya ga mangoro ya burge shi sai ya yo ƙasa, sai ya daidai hannunsa ya riƙe tsinka, bai isa ba. Ƙorama tana gudu kawai da ya so ruwa sai ta shawo kwana ta biyo ta gabansa ya ɗiba ta wuce. Ba wanda sarki dan sarauta da ya taɓa samun irin wannan sai a aljanna. Allah subhanahu wataala ya kai mu aljanna mu more. Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suna gudana ƙarƙashinta. Malamai suka ce innaha tajri min tahtiha wala tahtaju ila bina'in yamna'u tasarrubil ma, ba buƙatar wani gwalalo ko rami da ruwan za su bi ta ciki, ba buƙatar rami, ruwan gudu yake yi duk inda ake so sai su yi kwana. Yadda ka san maciji yana tafiya haka ruwan suke gudu. In ka ce su yi kwana sai su yi kwana, ba su da gaba, ba su da gaɓoɓi, ba su da rami. Ibn al-Qayyim a cikin Nuniya ya ce anharun fi ghairi ukhdudin jarad subhana mumsikuha anil faydani, ƙoramu ne wanda ba cikin gaba suke gudu ba, ba cikin gaɓoɓi ko rami suke gudu ba. Yace tsarki ya tabbatar wa wanda ya riƙe su ba sa yin ambaliya. Anharun ne la tahtaju ila hufar, ba buƙatar ramu. Malamai suka ce kuma tana gudana duk inda kake so. In ka buƙaci ta shawo kwana ta biyo ta gabanka, sai ƙorama ta shawo kwana sai ka ɗiba ta wuce. In ma baka son ka ɗiba, akwai wuldanul mukhalladuna, wasu 'yan yara masu zafin nama. Ka san na tsani yaro irin wani dankalin yaro, kana magana Bai sai ka faɗi su uku bai ji ba. A su masu zafin nama ne, in ka gansu ka ce lu'ulu'u da aka watsa, haka zaka ga. Kana cewa kaza zaka ga suna zagaya ka, tun ma baka ce ba, bi akwabin wa abariqa wa ka'asin min ma'in, suna zagayawa suna ba wa mutane abin sha, kuma sha ne na jin daɗi, ba kishirwa ba, ba dan kishirwa ko buƙata ko buƙatar kishirwa, kawai sha ne na morewa. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Wa dhalika al-fawzul azim, kuma wannan shine rabo mai girma. Wadan khalidina din hal ne min ad-damir fi qawlihi yudkhiluhu, hal ne na damirin yudkhilhu, yudkhilhu zai shigar da shi, wato wannan hal ɗinsa ne. Sai dai wato kamar yadda muka sani, hal a larabci kamar na'at ne, shi kuma na'at yattabi'ul man'ut, yana bin man'ut ɗinsa fi ifradihi wa tasniyatihi wa jam'ihi. To shi ma hal haka, sai dai a nan in muka duba sai muga hal ɗin ya saba, nan an kawo shi jam'i, can kuma yudkhilhu mufradi ne, haka ne, yudkhilhu mufradi ne, mai nan kamata a ce khalidan ko shine mufradi, amma sai aka ce khalidina. To malamai suka ce shi sahibul hal din za mu kalla shi ina yake komawa. Shi sahibul hal din yana komawa zuwa ga man din can shartiya, an gane, wa man yuti Allah, wa man yuti Allah wa rasul, man ɗin nan shartiya ce. To shi damirkin nan yudkhilhu yana kuma zuwa ga man din can ne, mun fahimta. To shi kuma wannan man din yana halatta ka kalle shi ta fuskar lafazi, yana halatta ka kalle shi ta fuskar ma'ana. Idan ka lura da lafazin to sai ka mayar masa da zamiri a matsayin mufradi, in ka lura da ma'anar sai ka mayar masa da zamiri a matsayin jam'i. To haka abin da yake yin kama da abin da yake yin kama da shi na zamiri, zamiri wanda yake yin kama da shi, wato na hal ko sifa ko abin da ya kama da haka, shi ma yana halatta a kalle shi ta fuskar ma'ana ko lafazi. Kenan a nan da ya ce yudkhilhu jannatin, yudkhilhu mufradi ne, amma kuma asalinsa daga man ne. Nan za mu in muka lura da lafazin mufradi ne, amma in muka lura da ma'anar jam'i ne. Yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, kenan wanda ya da'a ko wane ne, ko ni ne, ko wancan ko wancan, kaga da yawa ne. Yudkhilhu ko wane ne da ya da'ar, in ka kalli ma'ana kaga ba mutum ɗaya ba ne, amma in ka kalli lafazin huwa damiri ne da yake kuma zuwa ga abu ɗaya. To in ma'anar ka kalla sai ka maida shi jam'i, in lafazin ka kalla sai ka bar shi a matsayin mufradi. To wannan ya halatta da larabci, da in zaka kawo masa hal ka kawo shi a matsayin mufrad in ka lura da lafazi, ko ka kawo shi a matsayin jam'i in ka lura da ma'ana. Shi yasa a suratul talaqi Allah ya ce man yu'min billahi wa ya'mal salihan yadkhuluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, sai ce khalidina fiha abada. A ƙarshe kuma sai ce kad ahsana Allahu lahu, bai ce kad ahsana Allahu lahum ba, sai ce kad ahsana Allahu lahu. Aka kalli ma'ana a wajen khalidina fiha, sannan aka kalli kuma lafazi a wajen kad ahsana Allahu lahu. Wannan ya halatta a larabci, babu iskali. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Malamai suka ce al-khulud shine al-mukth, shine dawwama, al-muqsud da'im, zama na dindindin shine al-khulud. Wannan shine asalinsa, sai fa in an samu wani dalili da ya cire shi daga dawwama ta dindindin ya mayar da shi zuwa ga mai ana nufin dogon lokaci, to wannan babu laifi. Tulul makus, dadewa dogon lokaci, ana ce masa khulud, amma sai tare da karina. Amma idan aka ce khalidan ko khalidina, to ana nufin dawwama har abada, amma ana iya samun karina da za ta nuna ba dawwama ba ce ta har abada. An fahimta? A nan da Allah ya ce 'yan aljanna za su dawwama a ciki har abada, ba wata karina da ta nuna ba dawwama ba ce har abada. Kenan ya nuna za su dawwama a cikin ta har abada, ba ranan da za su fito daga ciki. Shi yasa malamai ko musulmi suka yi ijma'i akan annal khuluda huna mu'abbad, dawwamar 'yan aljanna a nan dawwama ce ta har abada. Wa anna na'imal janna mu'abbad, ni'imar aljanna dawwamammiya ce, ba wani saɓani, ba a taɓa samu wani malami da ya saba. Haka duk malamai sun yi ittifaki ko sun yi ijma'i, musulmai ma za a ce ba malamai kaɗai ba, sun yi ijma'i akan ni'imar aljanna dawwamammiya ce.
Shi yasa Allah ya ce khalidina fiha, za su dawoma a ciki har abada. Yace wa zalikal fawzul azim, kuma wancan shine rabo mai girma. Abinda ake ishara zuwa gare shi shine abinda aka ambata na sakamakon wanda Allah ya tanadin sa ga masu da'a, wanda shine aljanna. To wannan shi ake ishara zuwa gare shi da zalika, wannan sakamakon da Allah ya ce zai ba su na aljanna, huwal fawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma. Alfawz da Larabci ma'anansa ar-ribhu, shine riba. Akan ce faza fulanun bi ma'ana rabiha, wane ya rabauta, bi ma'ana ya ci riba. Al'azim shine kuma zul azma, ma'abuci girma. Lafazin al'azma shine dakhamatu shay, shine abin da zai zama mai girma, wa jalalatu shay'i, abin da zai zama maɗaukaki, jalil, wa kasaratu shay'i, shi ma yawan abu, shi ma ana kiransa azim. Wa ra'aytu sawadan aziman, sai da hango wani duhu mai girma, ma'ana mai yawa. Yawan abu ma ana kiransa, ana sifata shi da al'azma da Larabci. To sananne ne cewa ni'imomin aljanna sun kai a sifata su da me? Da girma, da yawa, da ɗaukaka. Ni'imomin aljanna sun kai wannan matakin. Shi yasa Allah ya ce zalikal fawzul azim, samun wannan rabo wanda shine ni'imar aljanna, wato wannan shine rabo mai girma. Kamar faɗin Allah ta'ala ne, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, to haƙiƙa ya rabauta. To li'irabin wannan jumlar zalika huwa al-fawzul azim, wannan zalika din ismu ishara ne mubtada, al-fawz din shi da khabar din mubtada, al-azim din kuma sifa ce ta fawz din, sifarsa ce. Kuma in kana so zaka yi wani li'irabi na biyu, ka ce al-fawz din sai ya zama badal ne, badal ne na mubtada, zalika mubtada ne, al-fawz badal ɗinsa ne, ko ya zama atfu bayan ɗinsa ne, ko kuma abin nan, ko kuma ya zama na'at ne na zalika, duk zai ɗauka. Sai zama ma'anansa wa zalika al-fawzu huwa al-azim, wannan rabon huwa al-azim shine rabo mai girma. In ka faɗi haka babu laifi, amma li'irabin farko shi yafi kyau, saboda ba wani abu da za a kaddara a ciki. Ana ambatuwa daga Zamakhshari, wanda ba mu'tazili ne, yana da tafsiri mai kyau da yayi wajen fito da mu'ujizan Alkur'ani da sauransu, amma ba mu'tazili ne. To da ya zo kan wannan ayar faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad fa, sai yayi ta'aliki, ai sai ce ai abin nan, sai yake cewa ayyu fawzin a'zamu min an yuzahziha anin nari wa yudkhil aljanna, wa yudkhil aljanna ko wa yudkhal aljanna. Wani rabo ne a'zamu min an yuzahzaha anin nar, wani rabo ne zai fi girma fiye da a nesantar da kai daga wuta, a nisantar da mutum daga wuta, wa yudkhal aljanna, a shigar da shi aljanna. Tambayar da yake yi da ma'anan korewa, tambaya ce bi ma'anan nafi, ma'ana la fawza a'zam min zalik, ba wani rabauta da tafi wannan girma, haka yake so ya ce. To masu bin diddigi da kwakwafi da suka bi bayansa sai suka gano abin da yake so yayi a nan, so yake ya kore ganin aljanna, abin nan ganin Allah a aljanna so yake yayi me? Saboda mu'tazilawa ba su yadda ana ganin Allah a aljanna ba. Kenan zalikal fawzul azim, samun aljannan shine rabo mafi girma, ba wani wanda ya fi shi. Kenan cewa za a ga Allah wanda ya fi aljannan daɗi, su ba su yadda da wannan ba. Kun gane wannan? To shi da malamai suka gano shi, to sai suka yi masa raddi akan wannan, suka masa raddi akan wannan, suka tafi akan cewa in har yana nufin ya kore ganin Allah a aljanna, to wannan ba daidai ba ne, domin akwai hadisai da suka nuna za a ga Allah a aljanna, akwai ayoyi da suka tabbatar da haka na Alkur'ani, za a ga Allah a cikin aljanna, kuma ganin Allah ya fi aljanna daɗi, ya fi ni'imomin aljanna daɗi. Mutumin da yake an san shi da aƙidar ya yarda cewa ana ganin Allah a aljanna, idan ya faɗi wannan magana da Zamakhshari ta faɗa, ba za a tuhume shi ba, saboda shi ya yarda ana ganin Allah a aljanna. Amma shi da yake bai yarda ana ganin sa ba, shi yasa da ya faɗa sai malamai suka ce to gyara maganarka, akwai ni'imar da tafi aljanna daɗi, shine me? Ganin Allah. To ai shi ma ganin Allah yana cikin ni'imar aljanna, yana ba ta fahimta. To sai suka masa martani da wannan. Lokaci yayi, anan za mu tsaya, mun zo ƙarshen ayar. A taƙaice Allah ta'ala yake cewa tilka hududullah, waɗancan iyakokin Allah, iyakoki ne na Allah. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa, yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da shi gidaddajin aljanna wanda ƙoramu suna gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha, za su dawoma a cikin ta, wa zalikal fawzul azim, kuma wancan shine rabo mai girma.
Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kurakuri Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.